Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan sarki ne, kashi na 17. Tashin ta da fitar ta falon fuska a ɗaure duka kan idon Yasmin. Me Hidaya yake nufi ba ta son ya Sultan? Haka ra abin farin ciki zai same sa amma ta kasa nuna farin cikinta, sai ta tashi ta bayanta. Tana kwance da littafi a hannunta Yasmin ta shigo. Hidaya ta kira sunanta, ranta a ɓace. Menene kuma? Hidaya ta tambaya tana kallon yadda ta ɓata rai. Ta ce, akan maganar wanda ba kya so ne, yaya Sultan? Wannan wani irin abu ne mutum ya samu abin farin ciki amma ya kasa taya sa murna? Hidaya ta jefar da littafin hannunta tana kallon ta ce, rawa zan yi a tsakiyar falon ko kuma zama zan yi na yi ta dariya? Look Yasmin, ke ke ƙoƙarin cusa ni a gurinsa wanda sam ba haka ba ne a gurinsa. Dalilin haka ke tunanin ina nuna masa ƙiyayya. Ba haka ba ne ba. Me ya Sultan ya yi min a rayuwa da zan tsane sa? Dan ya dake ni ko dan ya ture ni, wannan ba dalili ba ne ba. Ki daina wannan tunanin, na fi shakuwa da Yaya Fu'ad sosai fiye da shi, kuma na fi so na kasance da shi. Yasmin ta tsira mata idanu cikin mamaki, amma ta kasa furta kalma ko ɗaya saboda wani abu da ya taso ya tokare ƙirjinta. Ta juya ta fice da sauri ta bar ɗakin. Hidaya ta yatsine fuskarta kafin ta zauna tana faɗin, saboda me zan damu da shi? Washe garin ranar kawai gidan aka tashi da shirye-shiryen tarban Sultan. Sai faman girke-girke ake ta yi kala-kala kamar zai iya cinye duk abincin da ake ƙoƙarin haɗawa. Hidaya ranar tana kwanciya a ɗaki, ko falo bata taka ba, balle ta tunanin shiga kicin. Ta yi Afiya girki kamar koyaushe. Afiya ta dubi Yasmin ɗin tana faɗin, ina Hidaya ne, ko bata tashi ba ne ba? Yasmin ta taɓe baki tana yatsine fuska. Ni ma ban sani ba mami. Je ki duba ta ko lafiya? Yau ban ganta a kicin ba. Yasmin ta fice tana turo baki, bata jima ba sai ga ta dawo tana faɗin tana zuwa. Ta ce, Yasmin, please ki bar nama haka, wanda bai iya girki ba ta ya zai iya gyara nama? Tun ɗazu sai wankewa kike yi. Haka aka gaya miki ana yi ne? To mami, ya zan yi? Ina so na yi wa yaya Sultan girki. Ta wanke hannunta a sink kafin ta fito daga kicin ɗin. Daidai lokacin Hidaya ta fito, kallon ta tai tana faɗin, good morning mami. Afiya ta ce, yanzu kika tashi kenan? Hidaya ta girgiza kanta tana yatsuna fuska ta ce, tun asuba da na tashi sallah kaina yake ciwo. And again jikina is so weak mami. I can't help today. Magana take kamar za ta yi kuka. Sai Afiya ta ji tausayinta, sanin ma kaf gidan Hidaya ta fi kowa rakin ciwo, ba ta da juriya ta wannan fannin. Ta ce, shikenan, ki sha magani ki kwanta, zuwa anjima zai sauka. Mami, please ki bari na je gidan momi anjima kaɗan. Yaya Fu'ad zai dawo da ni, dan Allah. Afiya ta ce, anjima da yaushe? Ba yayanku ke zai dawo ba yau? Ko ba za ki je tarbansa ba? Zan je mami, but at least kafin lokacin, dan Allah mami, kin ji? Afiya ta juya tana faɗin, shikenan, amma kada ki daɗe sosai Hidaya. Hidaya ta ji daɗi, ko wanka ba ta yi ba, ta zura doguwar riga ta ɗauki key ta fice da sauri. Ta ya ma suke tunanin za ta je tarbarsa? Me yasa suke son ta cusa kanta a gurinsa bayan shi tuni ya nuna mata baya buƙatar hakan? Ko da Afiya ta gaya wa Yasmin yadda suka yi da Hidaya, jinjina kanta kawai ta tana ƙara gasgata irin ƙiyayyar da Hidaya take wa ɗan uwanta haka. Tana shiga gidan ta samu Rumaisa da breakfast na breakfast tare da Fu'ad. Tuni Aliyu ya daɗe da fita aiki. Gaida su tai kafin ta jefar da ɗan mayafin da ke kanta, ta nufi dining ɗin tana faɗin, dama da yunwa na zo. Rumaisa ta ce, me ya hana ki ci abinci? Ba komai, ta faɗa kafin ta zauna kusa da Fu'ad. Hannu ta kai plate ɗin Fu'ad ta soma cin plantain ɗin tana kallon sa. Shi ma kallon ta ya kafin ya ɗauke idanunsa da sauri saboda Rumaisa da ke gurin. Shiru wurin yayi na ɗan wani lokaci kafin Rumaisa ta tashi tana faɗin, zan je ɗaki na kwanta kafin zuwan Sultan. Fu'ad ya gyaɗa kai yana kallon ta, ta juya tana ficewa tana shigewa sashen ta. Ya juyo da sauri yana kallon Hidaya tare da kai hannunsa akan nata ya riƙe yana faɗin, sai ki rasa inda zaki saka hannu ki ci abinci sai a nawa plate? Ba za ki zuba naki ba saboda kin raina ni ko? Ta shagwaɓe fuska ta ce, sorry yaya. Ta janye hannunta. Ta soma ƙoƙarin haɗa ci tana faɗin, ni bana son komawa gida yanzu. Me yasa? Ya tambaye ta yana kallon ta. Ta yatsine fuska kafin ta ce, saboda the monster is coming back today. Duk da ya so ya yi dariya amma sai ya daure fuska. Yana kallon ta kafin ya ce, who are you calling monster? Yaya Sultan mana, ta bashi amsa tana kurɓa ruwan tea. Ya ce, ba na son ƙara ji, yayanki ne, idan za ki kira sa haka, ni ma kenan za ki iya kira na da wannan sunan. Ta ɗago manyan idanunta ta zuba akan kyakkyawar fuskarsa. Shi ma zuba mata idanuwan yana kallon ta a cikin wani irin yanayi. Allah ya Fu'ad, ka fi shi kirki. Halinku ba ɗaya ba, kai ma ka sani. Ka daina haɗa kanka da shi. Ni fa tsoronsa nake yi wallahi. Amma ita waccan 'yar renin wayan tana tunanin kamar na tsane sa ne. Dan Allah ya Fu'ad, me yi min haka da zafi da zan tsane sa? Dama ya yi min wani abu ne da zan yi masa da ma ya yi min wani abu ne.
Zan yi masa mai dalili. Sultan ya canza daga yadda kika san sa, Hidaya. Kin san me? Yanzu Sultan yana son zama da Hidaya ko da ma can abin da ya faru a baya rashin sani ne. Ki manta da komai, ki saki jikinki da shi kamar before. Kika sani ma ko wannan dawowar a maimaita irin wasar baya? Ta yi dariya tana girgiza kanta ba tare da ta ce komai ba, amma ba ta tunanin Sultan zai canza saboda duk abin da yake a jininsa yake. Ya ce, kika sani ma ko a yi 'yar gida? Kamar gobe ne sai mu gan ku kun zama best friends in the house. Sai soyayya kafin maganar aure ta shigo. Ya faɗa yana kafe ta da idanunsa don jin me za ta ce. Kallonsa ta yi cikin tsananin faɗuwar gaba, ta ture kwaf ɗin da ke gabanta, tana kallonsa da mamaki. Ni zan yi soyayya da Yaya Sultan har na aure sa? Me yasa kuke wannan tunanin kai da Yasmin? Wait ma, yaya baka ce kana so na ba ko ka daina yanzu? Sai ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Ni kai zan aura, ba na son sa. Ina son ki Hidaya, amma ba yanda na iya, dole na haƙura da ke. Me yasa? Ta tambaye sa, ba mu dace da juna ba ne? Ko kuma ba za ka aure ni saboda ni ba jinin sarauta ba ce? Ni ba ni da asali kamar yadda su Salwa suke faɗa min. Sai ta soma hawaye. Wa ya gaya miki baki da asali? Kar na ƙara jin kin faɗa haka. Kin san me yasa na ce ba zan aure ki ba? Ta girgiza kanta tana share hawayen da suka zubo mata. Sai kin daina kuka. Wai ina ma kika bar Yasmin ne kika zo ke kaɗai? Tana gida. Yaya, bari na yi wanka sai na zo mu fita. Ina so na ga gari yau. Ita shi yasa nake ta jin tsamin dauɗa, ashe ke ce biki wankan ba. Ta sansana jikinta tana faɗin, wallahi yaya ƙamshi nake, ni ba na son shiri. Ya soma dariya. Sun shirya tsaf za su je airport tarbo Sultan, amma babu Hidaya. Ina Hidaya ta shiga? Ayman ya tambaya na kallon Yasmin. Daddy, tun safe fa. Tun da safe da ta fice wai tana gidan momi. What? Da izinin wa? Ta ce mami ce ta barta. But why? Ya tambaya yana kallon ta. Afiya ta ce mun yi da ita za ta dawo da wuri, ba za ta jima sosai ba fa. Ba ta jin daɗin jikinta shine ba ta son hayaniya. Ya ce kira Fu'ad maza ya maido ta gida, ta shirya kafin mu dawo. Ta da kai tana dialing lambar Fu'ad. Yana zaune da Hidaya kiran nata ya shigo. Hidaya na gani ta soma roƙonsa akan ya ce baya gida. Haka kuwa ya gaya wa Afiya. Ta ce kana komawa gida maza maza ka maido ta gida. To shikenan mami, ni ma yanzu ina hanya zan zo airport ɗin. Ta tsinke kira. Hidaya ta dube su tana faɗin, da gaske yaya zaka je? Ya ce yes mana, ai dole ne. Dan uwa rabin rai and again best friend, I miss him a lot. Ki jira idan na dawo sai mu fita tare daga can na mai da ke gida. Ta gyaɗa kai jiki a sanyaye. 2 hours da dawowarsa tun bayan fitowarsa sashen sarki yake raba idanu ya ga ta inda zai ganta, amma shiru, babu ko alamar hakan. Wa zai tambaya ina Hidaya bai sani ba. Kowa ya zo ya gaida sa yana masa barka da dawowa banda Hidaya. Yana so ya ganta ya ga yadda ta koma a yanzu domin girman Yasmin ma ya bashi mamaki. Duk da yana ganin ta a video call, ashe bai ga komai ba. Sai bayan sun haɗu airport ballantana Hidaya ina ta shiga haka. Hidaya, tashi na kai ki gida, tun ɗazu fa. Mami take ta kira na sai faɗa take min. Ta tunzuro baki ta ce yaya ka bari zuwa da dare mana sai mu je, ni wallahi na fi jin daɗin zama a nan akan can saboda hayaniya ta yi yawa. Ya ce a'a, maza ɗauko key na mota ki zo mu tafi. Ina jiran ki a waje. Ya fice ta bisa da kallo kafin ta tashi tana faɗin ko ba komai ai na yi yawo yau. Tunda suka shigo farfajiyar gidan ta samu kanta cikin fargaba. Dr. Ayman ne ya fito daga gidan yana kallon Fuad kafin ya maida kallonsa kanta. Daddy ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannunsa. Ya ce kin ga dama kin dawo kenan? I was not happy with you, Hidaya. Ta ce Daddy, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi bana jin daɗin jikina ne. Shi yasa na bar gidan saboda hayaniya a nan. And again, Daddy, maganin da na sha ne ya saka na barci, amma ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Ta faɗa haɗe da ƙarasa wurinsa tana riƙe kunnuwanta ta duka kunnuwanta duka biyu alamar neman afuwa. Ya ce it's okay, ki shiga ciki and make sure kin je kin gaida yayanki. Insha Allahu, ta faɗa cikin murmushi kafin ta nufi cikin gida. Kicibis suka yi karo da Yasmin da ke tafe tana cin inibi at same time tana latsa wayarta. Kallonta ta yi ƙasa da sama tana yatsune fuska. Kamun ta taɓe baki ta juya ba tare da ta yi mata magana ba ta fice. Me kuma kika tsaya yi a nan? Fu'ad da ke shigowa ya tambaya na kallon Hidaya. Kafin ta yi magana Yasmin ta jiyo tana kallon sa da murmushi tana faɗin, yaya har ka dawo again? Ya gyaɗa kai yana kallon ta shi ma cikin murmushinsa mai ƙayatarwa. Daidai lokacin wayarsa ta ɗauki ƙara. Yana duba ya ga Amira ce sai ya dialing call ɗin haɗe da barin falon gabaki ɗaya. Ita ma Yasmin ta yi shigewarta. Ajiyar zuciya Hidaya ta saki kafin ta juya za ta nufi ɗakin su. Idanunsu suka sarƙe da na juna.
Lokaci ɗaya suka buɗe idanuwansu cike da mamakin ganin juna haka babu zato. Dogon matashin nan ma abocin ilhama, kwarjini da cikar zati, wanda a cikin barci ko a farke, dare ko rana, tsufa ko ƙuruciya, fuskarsa ba za ta taɓa ɓace mata ba. Ga wannan ƙamshin da ba ta jin sa a jikin kowa in ba shi ba, wanda ke ƙara dagula mata lissafi a kansa. Ta ɗauke kanta da sauri tana faɗin, "Sannu da dawowa." Kamar ba da shi ta magana ba, ya shiru tamkar bai ji ba. Yana nan tsaye ya zuba mata oily oils ɗinsa, tana ƙara ɗagowa suka haɗa idanu. Ta sauke idanunta da sauri tana faɗin, "Lafiyarsa ƙalau kuwa?" Tunaninta a zuciya ta yi maganar, sai ta ji muryarsa kamar daga sama yana faɗin, "Losing of memory for the second time, shi kike so?" Ta yi murmushin yaƙe ba tare da ta yi magana ba, ta juya da sauri ta bar gurin. Kallo ya bi ta da shi har ta shige part ɗinsu. Hidayar da ya tafi ya bari ta ƙara girma, ta zama budurwa mai zati, 'yar shekara 15. Ko a ina a jikinta hutu ke magana. Ƙugunta ya fito, ƙirjinta ya ciko, fatar jikinta sai sheƙi take yi. Ji yake kamar ya je ya rungume ta ko ya samu sauƙi a cikin zuciya da gangar jikinsa. "Mami, Hidaya nono in sha." Ya ji sautin tamkar saukar aradu a kunnuwansa. Wata iriyar kunya da nauyi suka saukar masa lokaci ɗaya. Allah ya sa yarinyar nan ta manta ba ta wannan tunani. Kowane irin kallo take masa, ya fice ya nufi ɓangaren sarki ba tare da ya ƙara bi ta kanta ba. Yana fitowa sai ga Fuad ya yi dariya haɗe da kaiwa Sultan duka a ƙirji yana faɗin, "Our footballer, wai ka ga yadda ka dawo yanzu tamkar ba kai ba. Ni fa wannan karan ba zan yi yawo da kai ba, ina jin haushi saboda 'yan matana." Ƙaramin tsaki Sultan yayi yana kallon sa ya ce, "Har yanzu baka daina ba, kana nan da wannan halin naka?" Fuad ya ce, "Kai ma baka canza ba kenan. Wait ma, wai har yanzu baka da yarinya?" Sultan ya gyaɗa masa kai cikin tabbatarwa. Kallon sa Fuad yake cikin mamaki kafin ya ce, "You don't have feelings ne ko me? Ko dai baka da lafiya ne?" "Ban da lafiya as how? An gaya ma kowa ne irin ka da ba shi da aiki sai akan mata? A'a, kar ka min sharri, yaran nan su ji. Ni fa na rasa gane kaina wallahi. Ina cikin damuwa, duka ina son su." "Wane yaran?" Sultan ya tambaya na kallon sa. "Amira, Yasmin and Hidaya." "Duka ka haɗa ka aure su tunda ka zama mahaukaci, kai ɗan iska ne ma wallahi, na bugawa a jarida. Dating two sisters at the same time? Ka kira ni koma meye na ji. Amira ita ta ce tana so na ai. Yasmin da Hidaya kuma ni na ce ina so. And zan baka mamaki dan zan iya haɗa su su biyu na aura. Zan samu sarki da maganar." Nuna ta Sultan ya da yatsa yana faɗin, "Are you serious? Kana son Hidaya da gaske?" "Yes mana." Fuad ya tambaya cikin son gwada sa ya ga ko ya damu da Hidaya. Taɓe bakinsa yana faɗin, "Ka gama siya mana raini a gurin su yanzu da." Ya katse sai da sauri yana faɗin, "Akwai wani sauran raini ne a yanzu bayan kai da kai wasa a cikin su kuma kai wanka a cikin su?" Sultan ya rumtse idanunsa kafin ya buɗe yana kallon sa. "Okay, go ahead. Allah ya baka sa'a." Ya juya ya fice. Shi ma Fuad barin gidan yayi. "Sis, waɗannan kayan haka masu kyau fa, ina kika samu?" Yasmin ta kawar da kanta gefe tana faɗin, "Ya Sultan ya bani tsaraba." Hidaya ta murmushi tana ɗaga kayan masu kyau gaske. Ta ji Yasmin tana faɗin, "Ya ce ki je ki karɓi naki." Hidaya ta ce, "Me yasa sai na je? Ki karɓo min mana." Yasmin ta tashi tana faɗin, "Idan na karɓo maki kada ki saka. Kin san dodo ne da in kin je zai cinye ki ba. Wai me ke damun ki kwanan nan? Masifa kike ji Yasmin, ko meye abin faɗa a nan?" Yasmin ta ce, "Ina kika je da Yaya Fuad ɗazu?" Hidaya ta buɗe idanuwanta sosai tana kallon ta cikin mamaki. Ta ce, "Tambaya ta kike ko tuhuma ta kike yi a kansa? Laifi ne dan na fita da Yaya Fuad a yanzu?" Yasmin ta yi shiru kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Before, ba na damuwa ko na gan ku tare kamar yanzu, saboda yanzu ina son sa." A hankali ta zare gilas ɗin da ke idonta tana kallon ta sosai. Ta ce, "Kina son sa kenan? Muna son abu ɗaya ni da ke?" Sai kuma ta yi murmushi tana ƙara kallon ta. "Za mu auri miji ɗaya ne da ke kenan? Shi kenan muna tare har abada, ba za mu rabu kenan?" Yasmin ta girgiza kanta tana faɗin, "A'a, ke za ki auri Yaya Sultan. Please Hidaya, kada ki ce you can't." "Na auri Yaya Sultan kuma ta yaya? Son sa aka gaya miki ina yi ne, ko kuma shi ya faɗa miki yana sona? Ko bai faɗa ba, na san yana son ki, and with time ke ma za ki fara son sa. Wallahi Yaya Sultan ba irin matan da ke gujewa auren su ba ne ba." Hidaya ta juya ta fita tana faɗin, "Ni Yaya Fuad nake so kuma shi zan aura ba." Maganar ta sarƙe mata lokacin da suka haɗa ido da shi. Ta haɗiye wasu yawu da ƙyar kafin ta raɓa ta gefensa ta bar gurin da sauri. Yasmin ta jiyo tana kallon sa tana faɗin, "Yaya?" Ya ce, "Me ke tsakaninki da Fuad?"
Ta sunkuyar da kanta cikin faɗuwar gaba tana faɗin, "Babu komai." Dan me ke tsakanin Hidaya da Fu'ad? Ta soma inda inda tana faɗin, "Yaya, ita ma babu komai fa. Abin da na tana faɗa shi ma ba komai ba ne?" Yasmin ta dube su tana faɗin, "Yaya, kai ma kana son Hidaya ne?" Ya ɗaure fuska yana faɗin, "Yaushe ne haka da ke?" Ta shagwaɓe fuska tana faɗin, "Please yaya, ka so ta dan Allah, ka aure ta, wallahi kun dace." Sultan ya ƙara ɗaure fuska yana kallon ta, "Waye zai aure ta, ni? Ni sa'anki ne ko kuma ke ce za ki zaɓa min macen da zan aura? Yara da ku har kun san meye aure ma?" Ta yi shiru tana tunzuro baki, ya ci gaba da faɗin, "Idan kuna shirman ku, ku daina saka ni a ciki." Ya juya ya fice. Yasmin ta yi shiru tana faɗin ta ce ba ta da lokacin shirme. Shi ma yanzu yana faɗin ba shi da lokacin shirme. Confused. Menene shirme a nan? Soyayya ko me? To masu saurare.